ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Muharram, wata na ɗaya daga cikin watannin musulunci, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. To, Malam ya ce, ma anna qawlihi wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam alaihi salam ila Allah yawm al-qiyamah inna ma yadullu ala tawassuli Adama wa zurriyyatihi bihi yawm al-qiyamah. Tare da cewa wato cewa da ya mishi, ya za ka juyar da fuskarka daga annabi don ka fuskanci alƙibla, wa huwa wasilatuka, gashi ko shi a wasilaka, wa wasilatu abika, kuma shi a wasila babanka, ma'ana shi na wanda kaka neman buƙatar ka da shi da kai da ainihin babanka annabi Adam alaihi salam ilallahi, zuwa ga Allah yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. To wannan magana inna ma yadullu, yana nunawa ne ala tawassuli Adama, yana nuna tawassulin annabi Adamu wa zurriyatihi, da zuriyar shi annabi Adamu, bihi, da annabi, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Wa hadha huwa tawassul bi shafa'ati, wannan ana nuhin shi shine yin tawassuli da neman ceton annabi yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ran da mutane za su nemi ceto wato na samun yin hisabi ga annabi Adamu, a yi ta tafiya har a kai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ceto wurin Allah, Allah ya mutane hisabi. Wa hadha haqqun, wannan tabbatata gaskiya ce. Ita dai wannan hikaya ce bata inganta ba, kuma yadda sun ka juyar da magana wato ba ga yadda an manufarta ba. Kama ja bihil ahadithu sahiha, kamar yadda hadisai ingantattu sun zo da wannan. Ingantattun hadisai sun zo da cewa mutane za su nemi ceto ga annabi ranar alkiyama don a yi hisabi, bayan sun zo ga annabi Adamu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Musa da annabi Isa. To ƙarshen al'amari za su zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama su neme shi ya nemi ceto wurin Allah, sai ya nemi ceto wurin Allah, kuma Allah ya yi mutane hisabi. To wannan kissa, wannan abu ne wanda yake ingantacce, ya zo cikin hadisan ingantattu. Hina ya'ti nasu yawmal qiyamati Adama, sadda mutane za su zo ma annabi Adamu, li yashfa'a lahum, wato don ya nema musu ceto a wurin Allah. Fa yarudduhum, sai annabi Adamu ya mai da su, fa yarudduhum Adam, annabi Adamu ya mai da su Ila Nuhin, zuwa ga annabi Nuhu. Thumma yarudduhum Nuhun, sannan Nuhu ya mayar da su ila Ibrahim, wajen annabi Ibrahim alaihi salam. Wa Ibrahimu ila Musa, annabi Musa kuma annabi Ibrahim ya tura su wajen annabi Musa. Wa Musa ila Isa, shi ko annabi Musa ya tura su wajen annabi Isa. Wa yarudduhum Isa ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ko annabi Isa sai ya mai da su zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce su tai wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu kama qala, kamar yadda ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhara, ni a shugaban ɗiyan Adam duka, ni a shugaban mutane ranar alkiyama, babu alfahari. Adamu famin dunihi faman dunahu, tun daga ko annabi Adamu har waɗanda a ƙasa gare su zuriyar shi, ta hata liwa'i, suna ƙarƙashin tuta ta yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Wala fakhara, kuma babu alfahari. Walakinnaha munaqidatun li mazhabi Maliki, amma kuma wannan hikayar ta saba ma mazhabin Imam Malik al-ma'ruf, wanda yake sananne, min wujuhin, ta ɓangarori daban-daban. To wajahohin da za a duba a ga cewa wannan ya saba ma mazhabin Imam Maliki akwai wajahohi ba guda ba. Ahaduha, na ɗaya, abu na harko, qauluhu istaqbil al-qiblata wa ada'u, astaqbilu al-qiblata wa ada'u am astaqbilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce shin in na zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zan yi addu'a, shin zan huskanci alƙibla in yi addu'a in ba kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya, am astaqbilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kabarin manzo Allah zai huskanta in ba alƙibla baya, wa ada'u, in yi addu'a? Shin zan huskanci alƙibla in ba kabarin Annabi baya in yi addu'a, ko a'a zan huskanci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama in ba alƙibla baya in yi addu'a? Wane zan yi? Faƙala, sai ya ce walima tasrifu wajhaka anhu wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam? Sai ya ce mishi wai don me za ka juyar da huskarka wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka huskanci alƙibla, wa huwa wasilatuka, gashi ko shi a wasilaka, wa wasilatu abika Adama, kuma shi a wasilar babanka annabi Adam. To fa innal ma'rufa, wannan kaga ya saba ma abin da mazhabin Imam Malik yake. Fa innal ma'rufa, da abin da asanan ne, an Malikin wa gairihi, daga Imam Maliki da wani Imam Maliki, min al'a'immati, daga cikin limamman addini, a'immatu din, wa sa'ir salafi, da sauran salafawa waɗanda suka biyo baya gare su, min sahabati, tun daga sahabbai, salafawa na tun daga sahabbai har a kawo gare su har bayan su, wa tabi'ina, da tabi'ina waɗanda suka biyo bayan ainihin su sahabbai. To abin da suke akan shi, anna da'iya idza sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallama thumma arada an yad'uwa li nafsihi, idan mai addu'a yaje yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, sannan yannuhi yayi ma kanshi addu'a, bayan yayi ma Annabi sallama yana so ya maka ne addu'a, fa innahu yastaqbilu al-qibla. Abinda an mazhabin duk waɗanga cewa zai fuskanci alƙibla ne. Wannan shine mazhabin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mazhabin tabi'ina, shine mazhabin atba'u tabi'ina wanda su Imamu Maliki suke a ciki, kuma har waɗanda suka biyo bayan su haka ne shi an mazhabin su, in su fuskanci alƙibla su ba kabari baya su yi addu'ar su.
Fa innahu yastaqbilu al-qiblata wa yaɗu fi masjidi, zai huskanci alƙibla yayi addu'a a masallacin Annabi, ba wai nan wurin kabarin ba. Kun san ba a tsaya wurin kabari wurin addu'a. Sai ya jaye daga wurin, sai ya ƙara gaba bayan ya ma Annabi sallama a nan cikin masallacin na Annabi, sai ya yi addu'a yana mai fuskanta alƙibla. Wala yastaqbilu al-qabra, amma ba zai fuskanci kabari yana addu'a, wa yad'u li nafsihi, maka yana addu'a. Wannan laifi ne, kuma wannan yana cikin guluwi ga mutanen kirki, a zo ga kabarin su a fuskance su ana addu'a. Wannan yana daga cikin guluwi, kamar yadda ainihin jahilai yan bid'a ƙasa ga suke aikatawa wurin kabarin Sheikh Usman bin Fodiyo Mujaddadi. Haka suke yi, sai su zo ga kabarin Annabi suna addu'a. In kuka na gani kuna kallo ana ɗauko hotannin su ana gwadi yadda suka addu'a gun kabarin Annabi, gun kabarin Mujaddidi, wurin kabarin shi, ba ma kabarin Annabi ba. Bal innama yastaqbilu al-qabra inda salami, kawai inda ya fuskanta kabari wajen sallama ala nabi, nan inda ya kai ma Annabi sallama, nan ɗaya ne aka ce yana iya fuskanta kabari sai ma Annabi sallama. Saboda mi? Saboda abin da yake sananne, in za ka yi ma mutum sallama kana mai fuskanta shi kaka mai sallama, ba ka juya fuskar ka ba shi baya ba. Ko mutumin da yake raye, kaga in za ka yi mai sallama, kaga huska da huska kaka mai sallama, ba ka juya ka ba shi baya ba. Saboda haka sanda suka yi ma Annabi sallama, sannan ne suka fuskanta kabarin shi, lokacin nan kawai suka fuskanta kabarin. Amma lokacin da za su yi addu'a su, wannan sai su jaye daga kabarin, sai su fuskanci alƙibla, sai su yi addu'a. Wa du'a ilahu, kuma da lokacin da suka yi ma Annabi addu'a, lokacin da suka yi ma Annabi sallama da lokacin da suka yi ma Annabi addu'a. Hadha qawlu aktharil ulama'i, wannan kuma zance shine zance na mafi yawan malamai. Waɗanda suka tafi bisa sabanin haka kaɗan ne daga cikin malamai, amma mafi yawan malamai akan haka suka tafi. In mutum zai ma Annabi sallama, ya huskanci kabarin Annabi. In ya yi ma Annabi sallama kuma zai yi addu'a, ya jaye daga wurin kabarin Annabi ya huskanci alƙibla. Bal innama yastaqbilu al-qabra inda salami ala nabi wa du'a lahu, hadha qawlu akthar ulama kamalik. Wannan shine ra'ayi, shine mazhabi na mahi yawan malamai, shi azzancen su, kamalikin, kama Imamu Maliki, fi ihdar riwayatayn, ga ɗayan riwayoyin shi guda biyu. Kenan Imamu Malik yana da ra'ayi guda biyu. Ra'ayi guda shine za a huskanci alƙibla, za a huskanci Annabi sadda za a mai sallama da sadda za a mai addu'a. Sadda aka yi ma Annabi sallama da addu'a, lokacin nan ana huskantar kabarin Annabi, sadda aka mai addu'a kawai. Ra'ayi guda kuma, a'a, ba za a huskanci kabarin Annabi ba ko sadda aka yi mishi addu'a. Wa Shafi'i, kuma shine mazhabin Imamu Shafi'i, cewa za a fuskanci kabarin Annabi ne a yi mai sallama. Wa Ahmad, da kuma Imamu Ahmad, wa gairihim, da sauransu daga cikin malaman addini, waɗanda suka taiga cewa in za a yi ma Annabi sallama da yi mai addu'a, to za a fuskanta kabarin shi. Amma wa inda ashabi Abi Hanifa, amma a wajen sahabban Imamu Abu Hanifa, la yastaqbilu al-qabra waqta salami alaiha aidan, ko lokacin da zai yi ma Annabi sallama ba zai fuskanci wato kabari ba, sai dai ya fuskanci alƙibla. Wato kenan da lokacin da zai maka ne addu'a, da lokacin da zai ma Annabi sallama, da lokacin da zai ma Annabi addu'a, duka ba kabari ya fuskanta ba, sai dai ya fuskanci alƙibla. Wannan ra'ayin sahabban Imamu Maliki kenan. Amma sauran malamai mafi yawansu duka, kamar waɗancan da muka faɗa, Imamu Maliki, abin nan ɗaya daga cikin ruwayoyin shi, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal da sauransu, da mafi yawan duk malamai, Sun tayi akan cewa in za a yi ma Annabi sallama, to fuskantar shi ake yi, a fuskanci kabarin shi. Amma in mutum zai yi ma kanshi addu'a, to sai ya bar kabarin Annabi ya fuskanci alƙibla. Amma shi sahabban Imamu Abu Hanifa suna gani cewa ko sadda za a yi ma Annabi addu'a, sadda za a yi ma Annabi sallama, sai dai a fuskanci alƙibla, ba za a fuskanci kabarin shi ba. Summa minhum man qala, sannan daga cikin malamai akwai wanda ke da ra'ayin wanda ke cewa yaj'alu al-hujrata ala yasarihi wa yusallimu alaihi, sai dai mutum ya maida wato hujura, ɗaki, ma'ana ɗakin Aisha wanda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin shi, sai ya fuskanci wato ainihin abin nan, sai ya fuskanci alƙibla. Yastadbir al-hujra wa yusallimu alaihi, sai ya ainihin wato ba kabarin Annabi baya. Yastadbir al-hujra, ya ba ɗaki baya, ɗakin Aisha inda kabarin Annabi da Abubakar da Umar suke ciki, to sai ya bashi baya, wa yusallimu alaihi, ma Annabi sallama. Wa hadha huwa al-mashhur indahum, wannan shine abin da ya shahara a wajensu. An gane ko? Wasu daga cikin malamai kenan. Wa ma'a hadha fakariha Malikun, to duk da wannan shi dai Imamu Malik ya karhanta an yutila alqiyama inda alqabari, a tsawaita zama, a daɗe tsaye, a tsawaitar da tsayuwa gun kabarin. Imamu Malik ya karhanta a daɗe wurin kabari. A'a, da ka sallama sai ka hurcewa ka. Lizalika qala alqadi, saboda hakan ga Qadi Iyad, alqali iri ya ce fil mabsud an Malik, cikin al mabsud ya faɗa daga abin da ya karɓo daga Imam Malik, abin da aka samu daga Imam Malik. Qala, Imam Malik ya ce la ara an yaqifa inda qabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dahu, ban ga dacewa ba na cewa mutum yayi tsaye gun kabarin Annabi yana addu'a ba. In za ka yi kanka addu'a, bai dace ka tsaya wurin kabarin ba ma, balle ma har a ce ka fuskance shi, bai koma dace ka tsaya wurin kabarin ba. A'a, in za ka yi addu'a ka gushe ka tafi nan, ka ƙara gaba daga wurin kabarin nan cikin masallacin Annabi, duk inda ka tsaya sai ka tsaya ka fuskanci alƙibla, sai ka yi addu'a ka. Walakin yusallimu wa yamdi, sai dai yayi sallama, in yayi sallama kuma shikenan sai ya tafi, yayi sallama sai ya hurce. Qala wa qala Nafi'un, ya ce Nafi'u ya ce kana Ibn Umara, Ibn Umar ya kasance yusallimu alal qabri, yana makabari sallama, ma'ana yana ma Annabi sallama a wurin kabarin shi. Ra'aituhu mi'ata marra aw aksara yaji'u ila al-qabri fa yaqulu, ya ce na gane shi ba so ɗaya ba, ya kai so 100 ko kuma hamma fiye da so 100. Na ga Ibn Umar, in ji shi Nafi'u, Nafi'u maula Ibn Umar, ya ce na ga Abdullahi dan Umar ba so ɗaya ba, ya kai so 100 ko kuma har fiye da so 100. Ya ji'o ila kabri, yana zuwa wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa yaqulu: assalamu ala nabiyyi, assalamu ala Abi Bakarin, assalamu ala abi. Sai ce aminci ya tabbata akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, assalamu abi, kuma aminci ya tabbata akan baban Abi Bakar, akan Abubakar, assalamu ala abi, kuma aminci ya tabbata ga babana, cewa da shi Umar. An gane ko? To sun mayan sarba sannan ya juya, yana gama wannan sallama shikenan sai ya juya, ba zai tsaya wurin ba. Wa ru'iya wadi'an yadahu ala maq'adin nabi, kuma an gane shi, shi Abdullahi dan Umar Yana mai aza hannu ne ga mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam minal minbari, ga minbari. Mimbarin da Annabi yake zama akan shi yana khutuba. An ga shi Abdullahi bin Umar yana mai aza hannu ne akan shi. Summa wada'aha ala wajhihi, sannan ya aza hannun nan tashi ga huskar shi. Qala wa an ibn Abi Qusayd. To wanga aiki da Umar kayi ko Abdullahi dan Umar, mutane sun yi mai fahimta kashi biyu. Wasu suna da fahimtar yana yin haka nan don tabarruk bi asarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, neman tabarruki ga kuhan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mimbari ne wanda Annabi ka zauna akan shi yana ba. Wasu kuma suka fahimci cewa a'a, ba a tabarruki da asaru na Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin wurin da Annabi ka zama, Abdullahi dan Umar ya je yana shafa wannan wurin kuma ya aza wannan ga fuska dai, ba yayi don tabarruk ba, a'a, yayi ne don tsananin son da ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yana mai matsayin tsananin koyi da Annabi, yana son ya tatabbu'u asarin Nabi. Shi yasa har hanyar Makka zuwa Madina, duk inda Annabi ya tsaya ya yi sallah, to sai ya tsaya wurin ya yi sallah. Wannan kaga ba ainihin wato tsananin so ne ga Annabi yake kawo hakan. Duk da takalma sabtiya waɗanda Annabi ke sawa, ya kasance yana sa su, wanda kuma ba cewa an kai aikoyi da Annabi ga sa su irin waɗannan ba. To illa dai shi saboda son da ya kai ma Annabi, to duk abin da Annabi ya ga yayi, to ya yi son sai yayi irin shi. To kaga wannan shi yafi bisa ga a ce shi tabarruki na ya kai da kuhan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yaka aza hannu ne ga mimbarin da Annabi yake zama yana kuɗuba ya sha ga huskar shi. Mala ya ce wal Qanabi wa an ibn Abi Qusayd, an karbo daga Ibn Abi Qusayd, Ibn Abi Qusayd wal Qanabi da kuma Qanabi, ya ce kana ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam idza khala al masjidu, sahabban Annabi sun kasance in masallaci yayyohintu, mutane suka fita, eh, jasu bi rumanatil minbari, sai su shahi rumana ta mimbari, iccen mimbari, allati tilqa alqabri, wadda take dabra da kabari, wato iccen rumana, roman wadda ke take gun kabari, to sai su zo su shafi wannan icce din bi mayaminihim, da hannunsu na dama, kowa da hannun shi na dama. Sun mastaqbalul qiblata yad'una, sannan su fuskanci alqibla suna yin addu'a. Qala wa fi Muwatta, ya ce kuma ya zo cikin Muwatta. Shin su ma waɗannan suna yin haka ne saboda me suka yin haka? Tabarruki ne da ita ko kuma saboda ni? Qala wa fil Muwatta, ya zo cikin Muwatta min riwayati Yahya, daga riwayat Yahya ibn, wato Yahya ibn Yahya al-Laisi, annahu kana, ya'ani Ibn Umar, ya ce ya kasance cewa da wa, cewa da Abdullahi dan Umar, ya'ani Ibn Umar, ya kasance yana, wato yana nufin Abdullahi dan Umar, ya kihu ala qabrin Nabi, yakan yi tsaye ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yusalli ala Nabi, sai ma Annabi salati. Zai zo ya tsaya wurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ala Abi Bakarin wa Umar, kuma ya tsaya wurin kabarin Abubakar da Umar, su ma ya yi musu salati. To amma salatin da ya kai musu irin ta Annabi ce, kenan ana yi ma wani salati tare da Annabi in ya zama taba'an lin Nabi.
An ambaci annabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kaga ala Muhammadu ai mun salati, amma biye da annabi. Kaga wani mutum ba za a yi mai salati shi kadai ba, takan shi ba, amma biye da annabi sai a yi. To yakan yi ma, wato yakan yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar da Umar, duk ya yi musu salati, wato biyowa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ba zai yi musu tahi salati su kadai ba. Ko salatin da yake yi ma Umar da Abubakar daban take, da lafazin assalamu suka yi musu, shi kuma annabi da lafazin as-salat, eh, as-salatu wassalamu ala nabi. Amma Abubakar, assalamu ala Abi Bakar, assalamu ala Umar. An gane ko? Assalamu ala Abi Bakarin, assalamu ala abi. Ga Umar sai shi ce assalamu ala abi. Amma ga annabi, assalatu wassalamu ala nabi, ya hada da salati da sallama ga annabi. Amma gare su sai ya tsaya ga lafazin assalam. An gane ko? Wato ya ce annahu kana ya'ni Ibn Umar yaqifu ala qabri nabi sallallahu alaihi wasallam fa yusalli ala nabi wa ala Abi Bakarin wa Umar. Wa inda Ibn al-Qasim, wajen dan Qasim, wal Qa'nabi, da kuma Qa'nabi, wa yad'u li Abi Bakarin, sai yayi ma Abubakar addu'a, wa Umar da Umar. Ma'anar wannan addu'a ita ce wannan sallama da ya kama, saboda sallama addu'a ce, ba wata addu'a ta musamman yaka tsayawa yayi ma Abubakar yayi ma Umar ba. A'a, wannan sallama ce ita ce addu'a. Qala Malikun, Imamu Malik ya faɗa fi riwayat Ibn Wahab, ga riwaya Ibn Wahab, cewa ya ƙulu assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da yake cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qala fil mabsud, cikin al mabsud ya fada ya ce wa yusallimu ala Abi Bakarin wa Umar, kuma yayi sallama ga Abubakar da Umar, yayi ma Abubakar sallama, yayi ma Umar sallama. Qala Abul Walidi Albaji, Abul Walid Albaji ya ce wa indi, ni a wuri na fahimta da an yada uwalin nabi, yayi ma annabi sallama, yayi ma annabi addu'a bi lafzi salati, da lafazin as-salat, as-salatu wassalamu ala nabi, ko as-salatu wassalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ko as-salatu wassalamu ala nabi da lafazin as-salat. Wa li Abi Bakarin wa Umar bi lafazin salami. Amma wajen Abubakar da Umar ya tsaya ga lafazin assalam, ba da salati ba. An gane ko? Duk da yake ya halitta a yi ma wani salati amma haɗu da annabi. To nan ya ce shi fahimta dai abin da ya kamata in zai ma annabi sallama ya bambanta sallama annabi da ta Abubakar da ta Umar. Ga ta annabi ya haɗa da salati, ga ta Abubakar da Umar kuma ya tsaya ga lafazin assalamu kawai. An gane ko? Wali Abi Bakarin wa Umara bi lafzi salam. Lima fi hadisin li Umara, saboda abin da ke cikin hadisin ɗan Umar min al-khalafi, wato na saɓani, bambantawa tsakanin sallama Abubakar da ta annabi da addu'a Abubakar da ta annabi da ta Umar. Wa hadha du'a'u yufassiru du'a al-madhkura, wannan addu'a shi ke fassara addu'a da aka ambata fi riwayat Ibn Wahab, ga riwayat Ibn Wahab, cewa yema wato cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan addu'ar da zai yi ma annabi ta bambanta da addu'ar da zai yi ma Umar da wadda zai yi ma Abubakar. Ya fassara abin da ke cikin addu'an nan da an ka ambata ga riwaya Ibn Wahab. Kenan ya yi ma annabi addu'a ta hanyar cewa assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yi ma Umar Abubakar sallama, assalamu alaika ya Ababakar, assalamu ala Abi Bakar, assalamu ala Abi Bakar. Ya yi ma Umar sallama, ya yi ma Umar addu'a da cewa Assalamu ala Umar ko assalamu ala abi, kamar lafazin shi Ibn Umar. Qala Malikun, Maliki ya faɗa fi riwayat Ibn Wahab, ga riwayat Ibn Wahab, idza sallama ala nabiyyi wada'a, cewa in yayi sallama ga annabi, wada'a, kuma yayi addu'a, ya ƙihu, yana tsayuwa, wa wajahuhu ilal qabri, huska ta tana wajen kabari, zai tsaya huskar shi tana wajen kabari sadda ya kai mami, sadda ya kai ma annabi sallama, sadda ya kai ma annabi addu'a. La ilal qiblati, ba wajen alqibla ba, a lokacin sallama ga annabi kawai da sadda ya kai ma annabi addu'a. Wa yadanu wa yusallimu wa la yamassul qabra, kuma yayi kusa ga annabi, ga kabarin annabi ma'ana, sai yayi sallama amma ba zai shahi kabarin ba. Duk da yake shafar kabarin ba abin da ka yiwa ba ne, saboda kabarin yana zagaye da katangin ne guda uku. Don annabi ya yi addu'a, Allahumma la taj'al al-qabri wasnan yu'bad. Kuma ya yi addu'a, Allahumma la taj'al qabri aidan. To saboda wannan addu'ar da ya yi, sai Allah ya tsare kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa an ka zagaye shi da katangin ne guda uku. Don haka mutum ba zai ga kabarin ba gaba ɗaya, balai har ya taba kabarin na annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Yace to wannan wa yadanu wa yusallimu wa la yamassul qabr, sai dai ya kusanta ya sallama amma ba zai shahi kabarin ba. Ballai ma bai ma yiwuwa ya shahi kabarin, don ko ganin kabarin bai yi, da an zagaye shi da katangin ne. Fa ajaba rabbul alamin du'aahu fa ahadahu bi salasatil judurani. Allah ya karɓi addu'a annabi, sai Allah ya gewaye kabarin annabi, ma'ana Allah ya sa aka zagaye kabarin annabi salasatil judurani, da katangin ne guda uku. Katanga uku an ka zagaye kabarin, da bagaren da babu yadda za ka yi ka iya ko ganin kabarin na annabi, balle ka ainihin shafe shi. Fa hadha huwa salamu alaihi wa du'a lahu, wannan shine ma'anar sallama ga annabi kuma da ya ma annabi addu'a. Bis salati alaihi, ya ma annabi addu'a ta hanyar yi mai salati. Allahumma, wato as-salatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu wassalamu ala nabi, ko as-salatu wassalamu ala nabi, alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ko as-salatu wassalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan assalamu ala Abi Bakarin, assalamu ala Umar. An gane ba? Kama taqaddama tafsiruhu, kamar da tafsirin shi ya gabata. Wa kadhalika kullu du'a'in zakarahu ashabuhu, haka nan duk addu'ar da sahabban Imam Maliki sun ka ambata, duk addu'ar da sahabban Imam Maliki suka ambata, kama zakara Ibn Habibin, kamar da Ibn Habibi ya ambata fil Wadiha wa ghairihi, da wani shi, qala wa ghairuhu, da wani shi, qala wa qala Malik, ya ce Malik ya faɗa fil Mabsuti, a cikin al Mabsut, ya ce wa laysa yalzamu man dakhala al masjida, ba ya lazimta ga mutumin da ya shiga masallaci, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kharaja, kuma ya hita, ma'ana lokacin shigan mutum masallaci da lokacin hitar shi, min ahlil Madinati, wanda yake daga cikin mutanen Madina ne, to bai zama lazumi gare shi alwuqufu bil qabri, tsayawa ga kabarin. Ba lazumi ne ga duk mutumin da yake mutumin Madina, ba baƙo ba, kuma ba dawowa yayi daga tafiya ba, a ce duk sadda ya shiga masallaci sai ya zo ga kabarin annabi, kuma da duk sadda zai hita sai ya zo ga kabarin annabi. Wannan ba lazumi ba ne ba. Wa inna ma zalika lil ghurabai, wannan dama ce ga baƙi waɗanda suke tahowa daga wani wuri, ba waɗanda ke zaune a Madina ba. In sun ka zo Bayan sun yi tahiyatul masjid, sun yi sallah, in lokacin farilla ne sun yi sallah farilla, in ko ba lokacin farilla ba ne sun yi tahiyatul masjidi, sannan su zo ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mai sallama, su yi ma Abubakar sallama, su yi ma Umar sallama, sai su hurce wasu. Wa qala fihi aidan, kuma ya faɗa a cikin Mabsudu, ya ce: wala ba'asa liman qadima min safarin aw kharaja ila safarin an yaqifa ala qabrin nabi sallallahu alaihi wasallama fa yusalli alaihi wa yad'u lahu wa li Abi Bakr wa Umar. Qila lahu: fa inna nasan min ahli al-madina la yaqdimuna min safarin wa la yuridunahu yaf'aluna dhalika fil yawmi marra aw akthara. Yace wato wala ba'asa, babu laihi, liman qadima min safarin, ga wanda ya dawo daga tafiya, mutumin Madina ne amma ya yi tafiya ya dawo, aw kharaja ila safarin, koko lokacin da zai fita ya yi tafiya, mutumin Madina ne zai fita ya tafi wani gari, ya yi tafiya ya bar garin Madina. To babu laihi an ya kifa ala kabarin Nabi, ya zo ya tsaye ga kabarin Annabi. Saboda mi? Saboda tafiya zai yi ko dawowa yi. Fa yusalli alaihi wa yad'u lahu, ya ma Annabi salati, ya ma Annabi addu'a, ya ma Annabi salati, ya ma Annabi sallama, sannan ya hita, saboda ta yadda zai yi kamar ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wali Abi Bakar wa Umar, kuma ya ma Abubakar sallama da Umar, ya musu addu'a. Ƙila lahu, sai aka ce mishi to ai fa inna nasan, aka ce mai to amma akwai wasu mutane min ahlil Madina, mutanen Madina ne, la yaqdumuna min safarin, ba dawowa sun kai daga tafiya ba, wala yuridunahu, kuma ba tafiya za su yi ba, su ba sun dawo daga tafiya ba ne kuma ba tafiya za su yi ba, amma kuma ya fa'aluna zalika, kuma haka suke yi. Kullum suka shiga masallaci sai sun zo ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi mai sallama da Abubakar da Umar, ko kuma kullum za su hita daga masallaci sai sun yi haka, ya fa'aluna zalika fil yawmi marra, a cikin yini guda suna yin haka so ɗaya. Dada ko sun shiga sallah azhar ko sun shiga sallah lasar, cikin yini za su yi so ɗaya, au akasara, ko kuma hiye da so ɗaya ɗin. Kenan suna iya duk lokacin da suka shiga masallaci sai sun zo ga kabarin Annabi, duk lokacin da za su hita sai sun biya ga kabarin Annabi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wa rubbama waqafu fil jumu'ati, da yawa suka zo suka tsaya ga kabarin Annabi cikin sati, awil ayyami, koko cikin kwanuka, kowane yini, almarra so ɗaya, wal marrataini, ko so biyu, aw akasara, ko kuma yayi da haka, su zo inda alƙabari, gun kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa yusallimuna, su yi ma Annabi sallama, wa yad'una sa'atan, kuma su yi tsaye su yi ta addu'a, sai su ɗauki lokaci. To da aka ce ma Imamu Maliki haka, ai mutanen Madina sun kasance ba tafiya za su yi ba, ba tafiya suka dawo ba, amma kuma kullum sun ka shiga masallaci sai sun biya wurin kabarin Annabi sai ma Annabi sallama, kuma sun tsaye ga kabarin Annabi, kuma kullum za su fita daga masallaci sai sun yi haka nan. Wani lokaci so ɗaya ga yini, ko kuma ga yini fiye da so ɗaya ko so biyu ko so uku, har ma cikin sati akan samu wannan da yawa sukan yi haka. To me Imam Malik ya ce? Faƙala Malikun, sai Imam Malik ya ce: lam yablughuni hadha an ahli baladina. Ya ce to ni kan wanga abu bai kai gare ni, ban samu wannan daga malaman garinmu ba, malaman Madina. Ni ban samu wannan daga malaman Madina ba, cewa sun ce a yi haka ba. Wa tarkuhu wasu in bari ne shine abin da addaidai, barin shi shi addaidai, rashin yin haka shi addaidai. Illa in mutum zai yi tahiya, in dai mutumin Madina ne, saboda tahiya ya biya kabarin Annabi ya mai sallama, in ya dawo kuma haka nan. Amma kullun ya shiga sai ya biya ga kabarin Annabi kullun, Kowace sallah, ko kuma kullun cikin yini so ɗaya ko so biyu, ko cikin sati a yi haka ko so ɗaya ko so biyu ko so uku. Wannan Imam Malik ya ce to ni kan ban ga wannan bai isa gare ni, ban samu wannan ga mallaman garinmu ba, mallaman Madina. Wala yasluhu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Wannan magana mashhura ce daga Imam Malik. Yake cewa wala yuslihu akhira hadhihi al-umma, babu abin da ka gyara ƙarshen wannan al'umma illa ma aslaha awwalaha, in ba abin da ya gyara farkon da ba. Duk abin da ba alkhairi farkon al'umma ba, to ƙarshen al'umma ko bai zama alkhairi. Duk abin da ba addini lokacin sahabban annabi ba, to kuma babu sadda zai zama addini har alkiyama ta tsaya. Duk abin da sahabbai ba su a kan shi, to waɗanda suka biyo bayan su in sun zama a kan shi, to ba gyaruwa ne gare su ba, alkhairi ba ne. Kenan abin da wajibi shine bin abin da magabata annabi da sahabbai suke a kai. Bin abin da sahabbai suke a kai bayan hurcewa annabi shine mafi alkhairi bisa ga abin da wasu na baya suka zo da shi bayan hurcewar sahabban. Don haka babu abin da ke gyara ƙarshen wannan al'umma, babu abin da ka gyara shi sai abin da ya gyara farkon da. Mina na ya gyara farkon al'umma annabi? Biya alkitabu wa sunna. Shi ya gyara farkon su, kuma shi ne ka gyara ƙarshen su. Duk ƙarshen al'umma suka zan ba akan alkitabu wa sunna ba, to suna akan ɓanna, kuma al'amarin su ba zai kyawu ba. Don haka wannan al'umma in tana son al'amarinta ya kyawu, wato ƙarshenta ya bi farkonta. Abinda annabi da sahabbai suka yi shi da su yi, abinda ko ba su yi ba, ba za su yi shi ba. Wala yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Wannan ya zama abu ne shahararre daga bakin Imam Maliki, koyaushe abin da yake faɗa kenan. To babu abin da ka gyara ƙarshen wannan al'umma in ba abin da ya gyara farkon da ba. Walam yablughuni an awwali hadhihi al-umma wa sadariha annahum kanu yaf'aluna zalika. Yace kuma ni ban samu bayani ba, ban gani ba, ban samu magana ba, wato daga mutanen garinmu, mallaman garinmu. Walam yablughuni an awwali hadhihi al-umma, bai isa gare ni ba daga farkon wannan al'umma, wa sadariha, farkon ta can lokacin sahaba annabi, annahum kanu yaf'aluna zalika, suna yin haka, cewa su biya wurin kabarin annabi kullum sun ka shiga masallaci sai sun zo ga kabarin annabi sun yi sallama da Abubakar da Umar, kuma kullum za su yi ta sai sun yi haka ba tare da za su yi tahiya ko sun dawo daga tafiya ba. To ni kan wannan ban same shi cewa farkon wannan al'umma suna yin haka ba, ban samu sahabbai suna yin haka ba, ban ji tabi'ina suna yin haka ba. Don haka farkon wannan al'umma ba su yin haka, ba su zuwa ga kabarin annabi duk sanda suka shiga masallaci su yi annabi sallama, ko kuma duk sanda za su yi ta masallaci sai sun biya ga kabarin annabi su yi sallama, sai dai in za su yi tafiya ko sun dawo daga tafiya. To shine malam ya ce annahum kanu yaf'aluna zalika, ban sami cewa suna yin haka ba. Wa yakrahu wa yukrahu illa liman jaa min safarin, an karhanta in dai ba mutumin da ya dawo daga wata tahiya ba, au aradahu ko ya nuhi ya tahiya ba, to an karhanta gare shi cewa ya zo ga kabarin annabi ya mai sallama da Abubakar da Umar, in dai ba ya zai tahiya ba ko ya dawo daga tahiya. Qala ibn al-Qasim, ibn al-Qasim ya ce wa ra'aytu ahlal Madina, na ga mutanen Madina, mutanen Madina idza kharaju minha, in sun ka fita daga Madina, aw dakhalu, koko suka shigo Madina, atawul qabra, sai su zoma wato kabari. In za su hita Madina su yi tafiya, idza kharaju minha, in sun ka hita daga Madina, mana in za su hita, In za su yi tafiya kenan. Au dakhalu, koko suka dawo sun ka shigo Madina bayan sun dawo daga wani gari. A tawul kabri, sai su zo ma kabarin annabi, fasallamu, fasallimu, sai su yi ma annabi sallama. Kaga mi lokacin tahiya ko lokacin dawowa kenan. Ibn al-Qasim ya ce na ga mutanen Madina duk lokacin da za su hita Madina su yi tafiya, ko duk lokacin da suka dawo daga wani gari za su shigo Madina, to in suka shigo za su zo ga kabarin annabi su yi mai sallama. Qala wali zalika ra'ayun, ya ce to akwai ra'ayi game da wannan, akwai nazari game da wannan. Shin lazumi ne shi ma ko ba lazumi na ba? A'a, shi ma ba dole ba ne. An gane ko? Qala Abul Walid al-Baji ya ce fa farqun baina ahli al-madinati wal ghuraba'i, abin da a bambancin mutanen Madina da baƙi. Aka ce su mutanen Madina ba daidai ba ne duk sanda sun ka shiga masallaci sai sun zo ga kabarin annabi ba. Ba daidai ba ne duk sanda za su yi ta masallaci sai sun zo ga kabarin annabi ba, su yi ta maimaita wannan ba cikin yini kullum, koko cikin yini so ɗaya ko so biyu, ko cikin sati so ɗaya ko so biyu, ba daidai ba ne. To amma su shi baƙo wanda ba mutumin Madina ba, shi yana da damar duk lokacin da ya shiga masallaci ya yi makabarin annabi sallama, saboda ƙaramtar samun wannan gare shi. Wal ba bambancin mutanen Madina da baƙi. Li'annal guraba'a qasadu lidhalika, saboda su baƙi don haka suka zo. Wanda yake shi kuma sunna mutum ya zo don ba don kabarin ba, ya zo don masallacin Annabi. An gane ko? Amma don su baƙi sun zo don wannan, to kuma bai dace su zo don wannan ɗin ba. Qasadu lidhalika, bai dace ya zan zuwan su a masallacin Annabi don ziyarar kabarin annabi suka zo ba. A'a, don ziyarar masallacin Annabi suka zo. Shi ko ziyarar kabarin annabi biyowa ne bayan masallaci. Wa ahlul Madina muqimuna biha, su mutanen Madina suna nan zaune a Madina. Lam yaqsuduha min ajalil qabri, ba suna nuhi da zaman Madina don kabarin annabi ba. Su mutanen Madina suna zaune a Madina ne. Wa taslim, da kuma yin sallama ba shine manufar ba. Amma su baƙi suna nuhi in sun zo sun ka ziyarci manzon Allah, masallacin manzon Allah, suka yi sallah, kuma su biya ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai manufar wannan gare su. Amma su mutanen Madina ba don wannan ba ne. An gane ko? Min ajal qabri wa taslim. Qala, ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce don gujewa akan wannan, ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, Allah ga kamar da kabari na ya zangunki da za a bauta ma. Abinda aka ce ma wasanu, wato duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba ya zan wasanu. Wasanu ya game komi da komi wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba. Daɗa kabari ne, duci ne, icce ne, gunki ne da an ka sassaƙa bisa ga suran mutum ko bisa ga suran wata dabba, in dai har an bauta mai to ya koma wasanu. Ashe kun ga da an bauta ma kabarin annabi da ya zan wasanu kenan, ya zan gunki. To ashe ko in kabarin annabi na iya zama gunki in aka bauta mai, to kabarin shehuwa fa min babu aula. In dai har kabarin annabi na iya zama gunki in aka bauta mai, ashe kabarin kowa an ka bauta mai ya zan gunki kenan. To ashe in an ce kabarin Shehu ya koma Lata da Uzza da Manata, ne Allah yi ana bauta ma kabarin ko ba yi? Duk abin da aka yi na bauta ana yi ne ga kabarin Shehu. Sallah ana yi, dawafi ana yi, garawa ana kai, duk ana yi. Ashe kun ga kabarin Shehu ya zan gunki kenan. Tun da dai in an ka bauta ma kabarin annabi ya zan gunki, don haka annabi ya yi addu'a Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad. Allah gakka mai da kabari na zan gunki wanda ake bauta ma.
Kenan me amma na gunki? Abinda ake bauta ma, kabran yu'bad, wasanan yu'bad. Allah ga kamar da kabari na ya zan gunki da ake bauta ma. Ma'ana annabi na addu'a ne Allah ya kare kabarin shi daga bauta mai, kuma Allah ya karɓi addu'ar. Fa ajaba rabbul alamin du'aahu fa ahadahu bi salasatil judran, inji Allama Ibn al-Qayyim, ya ce Allah ya karɓi addu'a annabi. Annabi yayi addu'a kuma Allah ya karɓa. Sai Allah ya sa kabarin nan na annabi an ka zagaye shi katangin ne guda uku, kuma musallas an kai musu kusura uku uku, bagiran da ko zagayewa za ka yi baka iya zagayewa, sannan kuma za ka yi ka fuskance shi, sannan ba ka iya ganin kabarin gaba ɗaya saboda yana cikin katangin ne kuma masu tsawo, katanga ɗaya, biyu, uku, katanga uku tsakaninka da kabarin annabi. Kaga ina za a gane shi? Ba a ganin shi, bale haka bauta mishi. Kaga addu'a annabi Allah ya karɓa. Kaga shirkar gada aka yi ga kabarin Shehu da kabarin Abdullahi da Muhammadu Bello, kaga ba a yin ta ga kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mutanen mu in suka zo za su tsaya wurin suna addu'a, askara na korarsu. An ga mutum ya ce wani ya ga wani yana addu'a gun kabarin annabi ya tsaya. Aka ce sai ya ce ma anta mushrik, kai hala mushriki ne. Sai ce awo, daga Sokoto. Kaga dai ya ba da amsa ta yi shi mushrikin nan, tunda shi bai kosan wai bai kosan ma'ana anta mushrik ba. Eh, ya aza cewa na an kai da ina kake? Sai ce awo, daga Sokoto. Eh, kaga me in dai abin ya inganta, kaga abin ya yi muni yayi. Eh, in saha hadha fa huwa sayyi. In ka abin ya inganta, akwai muni ga mutum a tambaye shi kai mushriki na, ce awo. To kun ga ba a addu'a wurin kabarin annabi. Ko addu'a za a yi, in dai ka yi ma annabi sallama, to guje ka ƙara gaba, tafiyar ka kawai cikin sauran faɗin masallacin Annabi, ka tsaya duk inda ka tsaya, ka fuskanci alƙibla, ka yi addu'a ka. Shi annabi sallaman nan ɗaya da aka zo a yi mishi, ka sallama ka wurce. Abubakar da Umar duk kai mun sallama ka wurce. Kuma ga ka tsaya komi, ga ka tsaya addu'a. Shi yasa in suka zo, kai ai waɗannan Makka wahabiyawa na ba su bari a nemi albarka ga kabarin annabi. Wahabiyawa na. A kai na suka bari kai su da wahabiya, su da ban sa albarka annabi ba, ban san girman annabi ba, wai wahabiya ban san girman annabi ba, tunda an hana su shirka. To annabi ya addu'a, Allahumma la taj'al qabri wasana yu'bad. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Kuma annabi ya ce tsananin hushin Allah ya tsanani, hushin Allah ya yi tsanani akan mutane da suka riki kabarin kaburran annabawansu masajid, wuraren sallah. Kun ga shi kabari wato tsaka-tsakiya aka bari ne. Shi kabari ba a wulaƙanta shi, yasa annabi ya hana a zauna akan kabari ko a yi tahiya akan kabari. Ba a ƙazantar da kabari, a zuba shara, a yi kashi, a yi fitsari, a yi taka, a yi zaune, ba a yi ga kabari, don ga a yi ma kabarin musulmi wulakanci, ko ba na annabi ba. Sannan kuma ba a yi mai guluwi, a hurce wuri, a ɗora sallah a wurin ko wasu abubuwa na ibada. Wato ga a wulaƙanta kabari, kuma ga a yi guluwi akan kabari. Shi da ma addinin musulunci tsakiya yake, wato tsakanin guluwi da ainihin wato wulaƙantawa. Ga a wulaƙanta abu, ga a yi mai guluwi, ko annabi ko ba annabi ba, ga a hurce wuri da shi, kuma ga a yi mai wulaƙanci. Eh? To annabi ya ce hushin Allah ya yi tsanani akan mutanen nan da suka riƙi kaburan annabawansu masajid, suna sallah gare su. Kaga sun yi guluwi gare su kenan. Eh? Al-guluwu fi qubur salihina yusayyiruha awthan. Wato guluwi ga kaburan salihai yana mai da su su zama gumaka.
Kamar da wato Mujaddid Ibn Abdul Wahhab ya yi tarjama wani babi a cikin ainihin Kitabut Tauhid. Al-guluwu fi quburi salihina yusayyiruha awthana. Yin guluwi ga kaburan salihai yana mai da su gumaka. Qala wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ce, la taj'alu qabri aidan, gakkumai da kabari na idi. Abinda aka ce ma idi, wato wurin da za a rinka taruwa, shi aka ce ma idi. Akwai al'idul makani, akwai al'idul zamani. Akwai idi na zamani, duk sati a zo, duk sati a yi wannan taron, ko kuma duk shekara a yi wannan taron. Kamar irin idi akwai na musulunci na shekara, wato idin adha da idul fitr na shekara. Akwai kuma na musulunci na juma'a, duk sati na juma'a, al'idul zamani. Kuma akwai al'idul makani, wuraren da aka zuwa a taru, shari'a ta ce a taru a yi, wurin da za a zo a wurin a yi sallar idi, wuraren idi da wurin da ake haɗuwa a Arfa da sauransu. Waɗannan idi ne na ainihin wurare inda aka zo a idi. To annabi ya hana a riƙi wata rana. Yanzu kun ga kabarin Fodiyo da na Shehu duka suna da waɗannan lokutan. Yanzu shi kabarin Fodiyo na Ɗagel, shekara duk in aka kai 27 ga watan Sha'aban na kowace shekara, to wannan kabarin na Fodiyo idi na ranar. Kuma in ka zo za ka ga cewa kamar kasuwar duniya, taro aka yi, ba ƙaramin taro ba. Kuma ran nan na aka irin wannan taron, ran nan ɗaya cikin shekara. Kaga kabarin Fodiyo ya zan idi kenan. An samai al'idu zamani wal makani, wurin da ake rinka taruwa kuma da lokacin da ake rinka taruwa. A zo a kai garawa, a zo a yi mi, a ɗebi ƙasar kabarin, a zo a ɗebi itacen hubbare, duk sai an cige su ran. A zo a ɗebi ƙasar hubbare, a ɗebi itacen hubbare, a ɗebi hakkin hubbare, a ɗebi ruwa, duk a tafi da su. Kaga wannan jahiliya ce tsintsanta, an ka koma ma, an koma ma jahiliya. Duk abin da aka yi ga Lata da Uzza da Manata, to waɗannan kaburan na salihan mutane ana yi ne ga waɗannan kaburan. To kun ga annabi ya yi addu'a, annabi yana kashedi, ya nemi al'umma shi kashedi, la taj'alu qabri ida, kar ku sanya kabari na ya zan idi. Gak ku sanya shi ya zan idi, ma'ana wurin da za ku rinka taruwa. Wannan magana Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Manasik, babu ziyaratul qubur, babin ziyarar kabura. Nan Abu Dawud ya fitar da hadisin. Kaga ko ziyara bai kamata a mai da ita wata rana wadda aka zuwa a yi ziyara a taro ba, ko ga kabarin salihai, ko da ba a shirka, zuwa kawai a rinka taruwa wurin shi ma laifi ne. Da za a zo ɗaya a taro ga kabarin shehu, laifi ne aka yi. Taron da za a yi laifi ne don an mai da shi idi. Kuma da za a keɓe wata rana kamar yadda yake yanzu an keɓe ranakun. Yanzu kabarin shi Shehu Usmanu, kowace sallar layya rana Arfa, kamin Arfa suna nan sun zo sun yi cincirin da wurin. Amma kun ga bana suna kokawa cewa ba a samu taron mutane ƙwarai ba kamar yadda aka saba samu. Saboda me? Saboda matsalar tsaro. Suna ganin bana babu kasuwa kamar tada, tun da can ana tawa ana kawo musu kuɗi, to bana ba a samu irin wannan da yawa ba. Kuma kowace shekara, kowace shekara sai an zo wannan taron. Kuma kamar yadda shi wanda ke ba da labari ga yaranmu da sun ka tafi suna mai tambayoyi, 'yan midiya, sai ce ai kowace ƙasa, ƙasan sani da yawa aka zuwa wajen ziyarar shehu.
Sun sani da yawa. Amma dai babu kamar Najeriya da Nijar. Amma har Senegal da sauransu duk ana zuwa. Ya ce don ko duk mutumin da bai samu zuwa aikin hajji ba, to nan yaka zuwa Hubbare zarci Shehu. Kaga ziyarar Shehu matsayin me take gare su kenan? Matsayin aikin hajji take gare su. Ne matsayin aikin hajji take. Wanda ya taho ya ziyarci kabarin Shehu kamar yayi hajji. Saboda su ko hajjin da aka zuwa Makka, su abin da sun ka ɗauka ziyarar annabi na aka zuwa. Abin da sun ka ɗauka kenan, ko hajjin da aka zuwa Makka sun ɗauka ziyarar kabarin nan da aka zuwa Madina a yi su a hajjin. Kaga ko hajjin ba su sani ba kenan. Kana musulmi babba da kai shekaru da yawa, amma baka san me a aikin hajjin ka ba. Rukuni daga cikin rukunan hajji amma baka sani ba. Su kawai sun ɗauka zuwa ƙazarci kabarin annabi shi a hajjin. Da za a zo Makka su yi aikin hajji kaf, sun yi harama, sun yi ɗawafi, sun yi sa'ayi, sun yi Arfa, sun zo Muzdalifa, sun yi kwanuka a Mina. Ana gama jirgi ya kwaso su a ce Najeriya aka yau a yau Sakkwato. Su abin da za su ɗauka tunda ba a ta yi Madina ba, su yaji ba. Ai ba a zo Madina ba. Bayan ko Madina ba ta da alaƙa da aikin hajji ko guda, ko shirare, babu wani shirare wanda ya haɗa zuwa Madina da aikin hajji, ba su da alaƙa gaba ɗaya, ko alaƙa babu. Wanda ya hajjin shi bai kai Madina ba bai da laifi ko guda, kuma hajjin shi bai da giɓi, hajjin shi lafiya lau, cikakke ne. Zuwa Madina bai cikin aikin hajji, bai cikin aikin hajji, bai cikin aikin umra. Da hajji da umra duk Makka ɗaya aka yin su. Duk duniya babu inda aka hajji da umra in ba Makka ba. Kuma babu wani aiki na hajji da aka yi wata ƙasa ba Najeriya ba, ba kabarin Shehu ko na Abdullahi ko na Muhammadu Bello ba. Duk duniya babu inda aka wani aiki daga cikin ayyukan hajji ko guda in ba Makka ba. Makka kawai. Duk ayyukan hajji Makka ake yi. Ba a ko guda Madina, balle Najeriya. A ce in baka ta yi hajji ba ka ta yi kabarin Shehu. Wannan ba hajji ba ne, hajujuya ce, kuma almubazzaranci ne, hasarar kuɗi ce. Ka ce ka kashe kuɗinka ka yi Sokoto ka ziyarci kabarin Shehu don baka samu zuwa Madina ba, ka yi wahalar banza. Kuma mutanen banza sai su ƙyale su, ba su haɗa musu gaskiya. Me amfanin malamin addini ya san gaskiya kuma bai faɗi? Wallahi babu amfani ga malami, kana malamin addini baka faɗa mutane gaskiya. Me kake tsoro? Mina na haka tsoron ya kuce maka, shegen bakin kwaɗaya musu yawa, ba su iya faɗin gaskiya. Wasu tsoro ba su iya faɗin gaskiya. Duk mai tsoro da kwaɗai bai iya addini. Duk mai kwaɗai mai tsoro bai iya addini. Ba ka addini na gaskiya tsaye sat sai ka ɗebe waɗanga ka aje, ɗebi tsoron kowa aje, ba mai iya ma komi ba Allah ba. Kuma ɗebi kwaɗayin komi ka aje, ba mu mai baka in ba Allah ba, ba mai azurta ka sai Allah. To da kai haka duk ka huta da kowa, ka huta da komi, za ka iya tsaya ka yi addinin ka yadda ka gane, yadda ka sahanci hujjoji, su za ka tsaya ka aikata. Ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da komi. Ba ce malamai duk wannan gada aka yi wa suna fa ganin ta, duk shirkar gada aka yi da kahircin gada aka yi a bare, wallahi duk malamai suna nan suna gani. Amma kowane ya kama baki ne ya tsuke, wai shi ga a hana mai wani abu, saboda manyan da ke mulki duka 'yan jinin Shehu na. To 'yan jinin Shehu na ba a gaya musu gaskiya? Don me da ba a gaya musu gaskiya? Ai su ne daidai su zo su yi waɗanga bayanan, ba su yi. Ai wani ko wani ya zo ya sa alkebba ya yi bokoko, dakon alkebba ɗaya kai raga ɗaya ka dako, wai shi jikan Shehu na. Jikan Shehu wa? Ina ruwanka da Shehu tunda baka tare da shi? Shirka ɗaya ga kabarin Shehu, shi azumin ka jikan Shehu, ka ƙyale ana shirka ga kabarin Shehu, kana ɗai nan kana dakon raga alkebba banza da yayi. Mi Shehu yayi wanda ya faɗa da shirka? Duk rayuwar Shehu ta faɗa da shirka da bid'a da ai. Kai ko baka faɗa da shirka, baka faɗa da bid'a, wai an ko motsa ko jikan Shehu na, jikan Shehu wa? Ina ruwan Allah da jikan Shehu? Wallahi Magana jikan Shehu duk ba ta hana Allah ya babbake ka, wallahi baka bi Allah ba. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi yan uwa ne gargaɗi, yana cewa wato inqizu anfusakum minan nari fa inni la amliku lakum min Allahi shay'an ghayra anna lakum rahiman sa'abuluha bi bilaliha. Annabi sai da ya kira duk dangin shi, duk Qurayshawa da duk dangin shi ya kira su, har da ɗiya ta Fadima, kowa sai da ya kira su, Safiya su wane ne, duk sai da ya kira su. Yace wallahi duk ku tsamukan ku ga wuta, ban iya kare muku komi daga wurin Allah. To kai dan kana shi kan shehuwa, ga Annabi da kanshi ya ce bai iya kare ma kowa komi ranar alkiyama, iyaka ta zumuntar da a tsakani ne da su zai sada zumuntar, amma bai iya kare musu komi. Kowa ya tsamu kai ne, kowa ya tsamu kai ne, kowa ya tsamu kai ne. Iya ruwan hidda kai, in baka hidda kanka ba, ba mai hiddar da kai. Saboda haka amma ga sunan jikokin Shehu ba abin da suka yi bayan dakon alkyabbu, shi dai suka yi. Shirka ga suna ganin ta ba su magana, suna ganin ta ba su magana, sun sa ana yi. Kuma wai abin da suka ɗauki shirka ai albarka kakansu da, to shirka albarka kakanku, shi Shehu kakanku da ya faɗa da shirka, kuma shirka sai ka ce albarka kakanku da. Shehu da ya faɗa da bid'a, kuma bid'a sai ka ce albarka kakanku. Kana cin mutuncin Shehu ne baka sani ba, ai bacin Shehu na kake. In dai har kana ganin shirka da aka yi ga kabarin Shehu duk albarkar da bid'a da aka yi kabarin Shehu duk albarkar shi, to wallahi ka zagi Shehu Usmanu, ka ci mutuncin shi. Shehu Usmanu faɗa yayi da bid'a. To ga Annabi yana addu'a, yana ce, yana kashe daga al'ummar shi gaba ɗaya, yana cewa la taj'alu qabri ida, gakkumai da kabari na wurin idi, gakkumai da shi lokacin da za ku rinka taro a shekara shekara ko sati sati ko a wata, kuma gakkumai da kabari na wurin da za ku rinka zuwa kuna taruwa, gakkumai da kabari na haka nan. Annabi yake cewa haka nan. Amma yanzu duk waɗanga abubuwa ga kabarin Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello duk ana yi. Amma ina jikokinsu? Suna nan tsurace. In ka ji sun yi an yi magana wai daraja su an ka taɓa. In ka ce an ga wata rijo a wannan aikin kakanmu na, wai gadon gidanku na, wa gada ni a gadon gidanku, addini a gadon gidanku, kuma ba ku yi, wai harkar gidanmu da, wai ganin wata ɗaya harkar gidansu. Shikenan duk kakannin shi babu abin da sun kai bayan ganin wata, shi ɗaya suka yi. Sai an kai ga magana wata sannan za ka ji ta aiki wannan matsalar gidanmu ta gidanku da. Ƙala ya ce wa min kitabi Ahmad bin Shu'ba, cikin littafin Ahmad bin Shu'ba, fi man waqa fil qabri, ga wanda ya tsaya ga kabari, wanda ya zo ya tsaya ga kabari, ya ce la yaltasiqu bihi, gayya liqu ga kabarin, wala yamassuhu, ga ya shafi kabarin, wala ya kifu indahu, kuma ga ya tsaya kabarin tawilan daɗe, zama mai tsawo, ga ya daɗe wurin. To kaga waɗanga abubuwa guda biyu, cewa liƙuwa ga kabari da shafa kabari, su duk ba su yiwa. Saboda mi? Ba a kai ga kabarin, suna zagaye katangini uku, balle a shahe shi, balle a liƙu gare shi, bai yiwa. Sannan tsayawa gun kabarin shi ma alhamdulillah akwai askara da ke hana ka tsaya gun kabarin kana addu'a. Tsayawa wala yaqifu inda hu tawilan, ga ya tsaya tsawa mai tsawo wurin da yayi sallama ga kabarin Annabi, wurin Annabi ya mai sallama, ya ma Umar sallama, Abubakar da Umar sallama, sai ya hurce shi kawai. Wa fil Utubiyya, a cikin Utubiyya, wato wannan Utubiyya mudawwana ce, al mudawwana ta Ibn Qasim, wadda al-Utbi ya ruwaito gare shi, sai an ka jingina ta zuwa gare shi aka ce mata al-Utubiyya. Mudawwana ce ta Ibn Qasim wadda Utbi ya ruwaito daga gare shi, al-Utbi. Ya'ani an Malikin, yana nuhi abin da aka samu daga Imamu Malik a cikin mudawwana, abin da aka samu daga Malik bi yabda'u, cewa mutum in ya shiga masallaci, shi Ibn al-Qasim yake ba da labari a cikin mudawwana ta shi, Yace mutum in ya shiga masallaci, yabda'u bir ruku, ya fara da nafila. In ka shiga masallacin Annabi, ka fara da sallah. In lokacin farilla ne, ka yi sallah farilla tare da musulmi. In ba lokacin farilla ba ne ka shiga, to sai ka yi tahiyatul masjidi, ka yi raka'a biyu qabla salami, gabanin sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi masjidin nabi, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahabbu mawadi at-tanaffuli, mafi soyuwa ina za ka yi nafilan nan cikin masallacin Annabi, duk inda ka yi daidai ne, amma ina aka fi so kai da abinda an ka fi so ka yi wannan nafilar, wato musallan nabi, inda Annabi ke sallah, musallan nabi, haisul umudul mukhallaq, inda wannan ginshiƙin yake wanda ake sanya ma turare ana ƙamsasa shi, wannan wurin na rauda, ma'ana a rauda, inda rauda koyo shi cikin ƙamshi take kuma cikin ni'ima, to ka tsaya wurin ka yi sallah a rauda kenan. Wa sallar nafila yake nuyi ba, don ita sallar farilla baka da zaɓen wuri ai, tunda iyaka inda sahu ya tsaya nan zaka tsayawa. In sahun farko ya cika, kai na biyu, in na biyu ya cika, kai na uku. Kaga babu magana rauda a sallar farilla. Wa amma fil faridati, sallar farilla ita kam, fattaqaddumu ila sufufi, abin da yake shine gabata zuwa ga saffai. Sai ka shiga sahu, in wannan ya cika ka shiga wannan, inda sahu ya tsaya wanda bai cika ba ka shiga ciki. Ko babu kula da rauda a nan. Qala wa tanaffulu fihi lil ghuraba'i ahabbu ilayya min at-tanaffuli fil buyuti. Yace kuma yin sallar nafila a cikin masallacin Annabi lil ghuraba'i, ga baƙi, wanda abbako ya tafi Madina, yin sallah cikin masallacin Annabi ahabbu ilayya, ya yi soyuwa gare ni, na yi son shi, min at-tanaffuli fil buyuti, daga yin nafila a gidaje. Kun san Annabi ya ce sallar nafila a gidaje ta fi. Duk sallah in dai ba ta farilla ba, yin ta a gida ya fi. To yake cewa ga waɗanda abbaƙi, ba mutanen Madina ba, yin sallan nafila a cikin masallacin Annabi ya fi masu bisa ga yin ta a masarkayyansu, can masaukinka, gidajenku da aka kama maku. To in za ka yi sallah masallacin Annabi ta nafila, ya fi ka yi ta wannan masaukin naka. Amma mutumin Madina ya fi kyau ya yi sallar nafila gidan shi, sannan ya tafi masallaci don sallar farilla. An gane ko? Ka gana akwai bambanci mutumin Madina wanda an mazaunin Madina, magidandanci a Madina, da wanda yake ya taho yana bako. Abin da yasa, saboda shi bako samun sallah masallacin Annabi gare shi dan wani lokaci ne, da ya koma bai da damar sallah masallacin Annabi. Amma shi kuma wanda yake mutumin Madina, koyaushe yana iya zuwa masallacin Annabi ya yi sallah. Shi yasa aka ce to shi mutumin Madina ya tahi masallaci ya yi sallah farilla, amma nafila ya yi a gida. Amma mutumin da yake bako, da nafilar da kowace sallah ya yi ta a masallacin Annabi ba masauki ne ba, shi ya fi. To anan za mu tsaya insha Allahu. Subhanakallahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.